Fassara.
Kafin haɗuwa da wayannan 'yan uwan juna, ina rayuwa mai ɗauke da annashuwa da jin daɗi. Waye ya kashe wuta? Avir!
Shin za ki kwatanta min yanayin da kika gani?
Sabuwar fassara.
Mishi, ki tsaki mun bayani mana.
Ko ki matsa.
Mishi, dan Allah ki mun bayani.
A domin hambuɗe wannan zazzafan labari.
Zai iya kasancewa gizo ne kawai. Kwantar da hankali.
Me ke faruwa ne?
Shikenan, tawa ta ƙare. Na tabbatar ba zan kai gobe ba.
Namijin kishi.
Dan Allah ka cire sare daga gare ni, Avir.
Kina da kyakkyawan gobe. Idan kin saurare ni, zaki fahimci hakan.
Ayataccen shiri kenan mai zaɓaɓɓakowa.
Nakan ji daɗi a duk lokacin da na tuna rayuwar baya, kafin rayuwata ta shiga tsaka mai wuya ta dalilinsa. Ba zan iya kiran abin da yake nuna min da soyayya ba, domin hakan shine dukkanin wata matsala ta.
Kafin wani lokacin shi kuma kula din yana ina?
Ta ne zan iya bayani akan ta'addancin da ya aikata wa ƙaninsa? Ni ban san komai ba.
Fassarar Al Hussein Record, wato mazaɓaɓɓakar fassara.
Ta ne zan manta da kisan gillan da aka yi wa ɗana? Ko duniyan tantirai ba za ta kalli hakan a matsayin kishi ba?
Mu fara kallon alaƙa, bai kamata mu bayyana wannan sirrin tun da fara ba. Na tabbatar da Mishi ba ta da hannu, don haka za ta ci gaba da zama a matsayin matata.
Ko da aljaninta ne ke da hannu, ita ce da alhakin.
Ba zan taɓa zuba ido ba ina gani a yanke mata hukuncin da ba ta da laifi a kai kawai saboda son zuciyar.
Ka jira zuwa gobe domin ka ƙirga adadin jinanan da za su yi ambaliya.
Wannan bai kama da aikin rafani ba.
Namijin kishi yana nan tabe.
Zazzakan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Rai da Numfashi.
Me ya kawo ku?
Transfer.
Transfer kamar ya transfer?
Batirinmu ne yelo, ko muke da buƙatar mai caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita,
amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a big blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, Amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Suleiman, One Boy. Watch the movie and find the saga. How this could be a path of the way. Rai da Numfashi.
Lalle Salim, kai jarumi ne. Dan ba taɓa tunanin wayannan za ta dawo wurin mai gida ba.
Dabar zamani, halin haɗin dabar zamani.
Ni za ka duba ka ce wai kai baba? Kai ne wato kai dan ne maka faɗa, shi ne da ka fita, shi ne ka wuce kan wannan yarinya ko?
To ai malam, addu'a za ka mishi, ka yi haƙuri sai ka riƙa mishi addu'a ko da yaushe.
Ya! Babu!
Ya Allah.
Daidai oga.
Ba ki bayar ba sai na miki balle balle ne.
Sun yi iyaka da unguwanninsu, sun yi mata kashin dankali. Fitinannu biyu sun addabi al'umma ta kowanne sashi. Shirin ya fita da fitarsa, ya kuma amsa sunansa mai taken Dabar Zamani. Dabar Zamani. AMM Kainuwa Production su suka yi jigilar ɗaukar shirin nauyinsa. AMM Kainuwa Production su suka ce ku kalle shi mana.
Duk wanda kuka ce ba ku abu bai ba ku ba, kowaye.
Dabar Zamani. Mashiryin shirin shiryawar Dabar Zamani, Usaini Abbati Mai Rake. Warta ƙwace ya zama ruwan dare a garin. Rashin darata magabata, rashin jin kunyar mai kunya.
Ni ki daina zagi na.
Ba ku bayar bane ana muku magana kuna jin mutane.
Dan Allah ji, ya shigo mana gida ko sallama babu.
Dabar Zamani, ku kalle shi mana. Dabar Zamani, da ne da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Zai dinga zuwar muku akan manhajar YouTube channel mai taken Sa'adatu TV a duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Jigilar ɗaukar nauyin Dabar Zamani, Mus'ab Nasir.
Dabar zamani, zari zuga ɗan zamani.
Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama.
Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa.
Ya dan mata kake magana.
Mai salo ne a gabanka.
Na jima ina neman wannan rana. Lillahi wahidin qahari ya hada.
Ya hada kuma ta zo. Kai, mu je zuwa. Ragargaze shi, ku cinye naman sa danye.
Yaya, mai salo ya shigo cikin gida shi da abokanansa, wayoyin da ka kawo sun ƙwace.
Kaga na can da na gaba muku ko?
Shi ne hankali ne.
Na rantsa da lillahi wahidin qahari sai mun ci amanar kayan nan.
Wallahi naman sa danye kuwa.
Ba ta umarnin shirin Salisu Muhammad Actor.
Sabuwar fassara daga kamfanin Yusuf Zamani Record. Babu wani wanda ya sai kaucewa kaddararsa kamar yadda baka isa ka saba wa ranar mutuwarka ba. Yaushe ne, wane lokaci ne, kuma menene sila, san babu wanda ya sani. Ebure su shazu. Sabon shiri mai suna Wata Tafiya.
Wannan shiri labari ne mai dogon zango wanda zai ke zuwa muku daga lokaci zuwa lokaci, daga kashi na farko har zuwa na ƙarshen sa.
An barkanka dai bawan Allah. Shin ka san hanyar zuwa Kalberaf? Barka dai baba. Shin da Allah wancan hanyar za ta kai ni Kalberaf?
Yaro, na sani, amma san ba zan gaya maka ba, don ba zan ɗora ka a gwadaban da za ka mutu a banza ba.
Ni zan nemi hanyar da kai.
Mutuwa nema take, san ba a neman ta. Kada ka yi yunkurin kashe kanka a banza, kai yaro, ka nema wa kanka lafiya. Ka koma gida gaban ahalinka. Na umarce ka ka koma.
San ba zan koma ba.
Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
To na rantse lallai kai ma za ka mutu.
Na faɗa maka bana tsoron dukkanin abin da zai faru.
To ai shikenan yaro, za ka yi dana sani. Kada da ku bari ya ba ku labarin wannan gayataccen shirin mai suna Wata Tafiya. Ya abin bauta, a gare ka muke roƙo, muna a cikin matsananciyar matsala. Samsam bana tunanin zan rayu.
Wannan shiri sabon labari ne wanda yake ya bambanta da saura. Al'umman gari sai mutuwa suke, amma kuma san ba a san a bisa wani dalilin suke mutuwan ba, har ila kuma ba a san menene yake kashe su din ba. Ya abin bauta, kai ne wanda nake roƙo a lokacin da nake a cikin buƙatu. Ka bayyana min wanda ya kashe ɗan uwana, ko wane ne shi.
Ku ne kada ku bari ya ba ku labarin wannan ƙayataccen shiri mai suna Wata Tafiya. Kuma ya sami ingantacciyar fassara daga shahararren kamfanin nan mai suna
Yusuf Zamani Record. Ana kasuwanci da dillancin wannan shirin
a kamfanin GY Moviton.
Ga masu download na lunguna da sakunan ƙasashe, za ku iya tuntuɓa mu akan lambar waya kamar haka: 07066943349. Wata Tafiya yana nan tafe.
A'a, gimbiya ta, yaya dai cikin ne?
A'a, bebin cikin ne ya dame ni.
Juyawa yake kome?
Wai yana so ne na bashi kayan daɗi.
To, babbar magana, kamar su mai da mai kenan?
Sabon gurgur mai madara mai cakuleti na A1, tuwon madara da fura da yogurt, dambun nama da shawarma da boga.
Sai mai kuma?
Da kunun madara da kuma gasasshiyar kaza.
Ayya jala, duk wani binciken shi kadai.
A'a Abba, hadda ta waje ma ita ma tana buƙatar kayan daɗin A1. Haji Abba, don Allah.
Ku more jin daɗin bakunan ku da kayan makulashi har ma da abincin yau da kullum irin su Indomie, kaza, sinasir, jollof rice, fried rice, couscous, makaroni, farfesun rago, farfesun kifi da na kayan ciki duka na A1. Maza ku an tayo ku cancare bakunan ku a cakwalkwalin daɗi, garɗi da kuma zaƙi.
To suna ta ina kenan?
Ne mai sa lamba 82 titin Bauchi Road kusa da Zololo Junction a garin Jos.
To ai kenan.
Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kina da su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ki baki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren auren mu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini, kewa na san ki taka mani ya zan yi niyya, ashe in babu ke duniya ina tsini, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa mun rurrufa mun ga masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni dan tarasa.
Kura kiya ci da gashi.
Wacce mace yarinya ce ta fito daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu ta aiko ta ina bacci na zo tana cikin sabon.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Shi da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kan shegen wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shahe-shahe.
Ni fa na fi tunanin hakan nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi?
Kai!
Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu, za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaina Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Ahmad JSD Investment. Akwai matsala fa.
Tabbas na san akwai matsala, amma na san me zan yi.
Ni kullum ta Allah mutuwa flashin take min.
Barin halifa sai rabo sai mutuwa.
Rago ya san da mutuwa, mutuwa ta san da rago.
Yanzu me na gaba? Me ka gani?
Kyau da 'yan banza.
Zan kashe mutum biyu.
Kai kwaro.
Karar baushe ga baki ɗaya ta kore namun dawa.
Ko dajin ne a ɗaure? Kun san ba a shiga da wannan ƙarya.
Saboda ka san muna tafi da shautanin mu ne.
Ka san a samanta dole da akwai ba.
Ruwa biyu takun farko.
Da sannu Jabir yake karɓar hukunci, kamar yadda shi ma yake yi wa mutane, domin na yi nasarar ɗaukar kundin ajiya.
Kai kwaro, in ya bari a san ya daina.
Ai ka san sanya aikin gara ne, ni ba a yi min na ƙyale.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku yi taimakekeniya a bisa jin tsoron Allah da kuma biyayya. Me zai hana maimakon irin wannan ya zama samari su haɗe kansu waje ɗaya, su taimaki kansu da kansu, waɗanda ba su da sana'a a sama musu sana'a?
Ya kamata mu far masa.
Ba daga gaba, dole ne mu nemo wa kanmu mafita.
Ba za ta rabu da kai ba saboda shi jin daɗin zama duk shi ke kawo irin wannan abu.
Kafa ta kafarsa wallahi.
A a a.
Amanna muka fito.
Haba dawa.
Allah da ne.
Ai da gurin mutumin nake.
Bahaushe yana cewa turnuku fadan iblisai. Yaro bai gani ba balle raba, sha ba shashanci ba.
Ganganci.
Ya kamata a bani motar gadaga.
Akwai matsala.
Dole mu kawar da shi.
Ya zama dole.
Ni tun na riga na yanke shawara.
Ki yi kurum.
Na yi kuru.
Kuma ki basar.
Kuma na basar.
Da kyau boss. Gana ba zarwance ba. Maza, maza, maza. Kai din na daban ne, musamman da ɗan kan goge. Sha ba shashanci ba. Sassauci.
Wallahi tallahi yau dai ba za ka fita ba sai ka biya ni.
Kai ma matsala ta da ke kenan wallahi.
Sai ya zo ya haɗa ya biya mu gaba ɗaya.
To yake zo ki kwata.
Me zai hana maimakon irin wannan samari su haɗe kansu waje ɗaya, su taimaki kansu da kansu, waɗanda ba su da sana'a a sama musu sana'a? Namijin duniya shine jajirtacce wanda aka ba shi aiki zai gama shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ba wahala shalele.
Dadi.
Na san baki san wannan ba ko?
Dadi ban san shi ba, amma kamar yana da jiji da kai.
Ka san bana yafiya.
Kai din uban waye kai? Waye zai ama?
Kuma ka san bana ƙyale mafakar da za a ci mun fuska.
Uban waye ya tsaya yake ya take ma kan macijin?
Tamkar na aika ka ci ranar lahira.
Barka da kula mana dukiya.
Shi din wannan wane ne? Wannan shi ma namu ne. Kai ma naka ne. Mutumin banza kawai. Dan me za ka kashe kanka? Akan me?
Gaji shekake ƙarya.
Yana da buƙatar sirri.
Ba da umarni Anas Adakawa da Amina Arahus. Ruwa biyu takun.
Nan yan uwan juna ina rayuwa mai ɗauke da annashuwa da jin daɗi. Wai ya kashe wuta? Abir!
Shin za ki kwatanta mun yanayin da kika gani?
Sabuwar fassara.
Mishi, ki tsaki mun bayani mana.
Ko ki matsa.
Mishi, dan Allah ki mun bayani.
Ado mun hambuɗe wannan zazzafan labari.
Zai iya kasancewa gizo ne kawai. Kwantar da hankali.
Me ke faruwa ne?
Shikenan tawa ta ƙare. Na tabbatar ba zan kai gobe ba.
Namijin kishi.
Dan Allah ka cire sare daga gare ni Abir.
Kina da kyakkyawan gobe. Idan kin saurare ni zaki fahimci hakan.
Ayataccen shiri kenan mai zaɓaɓɓakowa.
Nakan ji daɗi a duk lokacin da na tuna rayuwar baya.
Kafin rayuwata ta shiga tsaka mai wuya ta dalilinsa. Ba zan iya kiran abin da yake nuna min da soyayya ba. Domin hakan shine dukkanin wata matsala ta.
Kafin wani lokacin shi kuma Kunal ɗin yana ina?
Ta ne zan iya bayani akan ta'addancin da ya aikata wa ƙaninsa? Ni ban san komai ba.
Fassarar Al Hussein Record, wato mazaɓaɓɓakar fassara.
Ta ya ne zan manta da kisan gillan da aka yi wa ɗana? Ko duniyan tantirai ba za ta kalli hakan a matsayin kishi ba?
Mu fara kallon alaƙa, bai kamata mu bayyana wannan sirrin tun da fara ba. Na tabbatar da Mishti ba ta da hannu. Don haka za ta ci gaba da zama a matsayin matata.
Ko da aljaninta ne ke da hannu, ita ce da alhakin.
Ba zan taɓa zuba ido ba ina gani a yanke mata hukuncin da ba ta da laifi a kai kawai saboda son zuciyar.
Ka jira zuwa gobe domin ka ƙirga adadin jinanan da za su yi ambaliya.
Wannan bai kama da aikin rafani ba. Namijin kishi yana nan tafe.
Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai. A wannan karan ma mun sake kawo muku wasu sababbin littattafanmu kuma ingantattu waɗanda za su taimaka muku wajen iya magana da yaren Turanci da kuma yadda harshen ku zai karye wajen iya furta kalmomin Turanci. Waɗannan tagwayen littattafai namu, wato Conversation for All da kuma littafin Perfect English. Ina wanda yake da burin koyi Turanci cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? To ga dama ta samu. Littafin mu mai suna Conversation for All zai taimaka maka wajen koyi Turanci cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Zai kuma koya maka yadda zaka iya yin hira cikin yaren Turanci da ɗan uwanka ko kuma mahaifinka ko da 'yan uwanka ɗalibai a cikin aji ko kuma da malaminka. Shi kuma littafin Perfect English kammalallen Turanci ne a ciki wanda za ku iya koyarsa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Waɗannan littattafai guda biyu za su yi matuƙar taimaka muku wajen koyon yaren Turanci cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma za su cire maka tsoron yin Turanci da koma wane ne kuma ko a gaban waye. Maza ka sayi waɗannan littattafai domin ka koyi Turanci don kada ka zama ɗaya daga cikin waɗannan ahalin da za ku kalla. Za ka iya samun waɗannan littattafai namu guda biyu, wato Conversation for All da kuma Perfect English, a kowane shagon littafi da ke kusa da kai a faɗin ƙasar nan, ko kuma ka garzayo kasuwar Kurmi 'yan littafi da ke cikin garin Kano, ko kuma ku kirawo lambobin wayanmu domin samun mallakar naku. Tagwayen littattafan Perfect English da kuma Conversation for All, sassaukar hanyar koyon Turanci cikin kwanciyar hankali.